Shin ina wanda yake fama da infection, mace ko namiji, an yi maganin, an yi maganin amma ya ƙi ya tafi, ko kuma idan aka yi maganin bayan wani lokaci sai ya dawo? Duk tsananinsa kowane kala ne, insha Allahu a yi amfani da wannan hanya da zan yi bayani za a rabu da shi. Ko da yana sa ƙuraje, yana sa farin ruwa lokacin da aka gama fitsari ko lokacin da ake fitsarin ko farkon fitsarin, farin ruwa ya riƙa fita, ko da ana samun ƙaiƙayi ko ana samun matsala ta ciwon mara ko rikicin al'ada, mace ko da tana fama da blockage, tana fama da pelvic inflammatory diseases, PID kenan, insha Allahu in ta yi wannan za ta samu waraka akan wannan. Kuma ko da ɗa namiji ne yake fama da matsala ta ƙanƙancewar gaba ko ƙuraje a gaba ko zafin fitsari ko ciwon maraina, dukkan wata matsala da ta danganci infection, in dai sanyi ne kowane iri, ana farin sanyi ko jan sanyi ko koren sanyi ne, in kana fama da shi, to ka yi ƙoƙari insha Allahu a haɗa wannan a yi amfani da shi. Abubuwan da kake buƙata abubuwa ne. Abu na farko shine za a samo garin ƙustul hindil bahari ko kuma ƙistul hindil bahari, ana samu a Islamic medicine. Sannan abu na biyu za a samo garin albabunaj, chamomile kenan, albabunaj. Shi ma albabunaj ana samu a Islamic medicine. Albabunaj sunan shi kenan, ko da da Hausa ana ce da shi albabunaj. Sannan abu na uku shine za a samo garin tafarnuwa. Waɗannan su ne abubuwa guda uku da za a samu: ƙustul hindi, albabunaj, sai kuma garin tafarnuwa. Yanda ake haɗawa shine, da farko in aka samo garin ƙustul hindi za a samu cikin cokali babba guda uku, sannan za a samo garin albabunaj kamar cokali guda 7, sannan a samo garin tafarnuwa babban cokali guda 2, sai a haɗe su guri guda a gauraya su. Yanda ake amfani da shi shine ana cika cokali babba, za a zuba a cikin wani mazubi ko a tukunya, sai a kawo ruwa kofi guda 3 sai a zuba, sai a tafasa. Bayan an tafasa shi aka sauke ya ɗan huce a tace, za a samu zuma a zuba. Mutum ba shi da zuma lokacin da yake dafa zai iya sa sukari a ciki. In sukari ne a haɗa da shi a dafa, in zuma ne a bari bayan an sauke ya ɗan huce an zo sha sai a zuba zuma daidai gwargwadon yadda mutum yake da ita, ya zuba ya juya a sha kofi 1 da safe, kofi 1 da yamma, kofi 1 da daddare. Za a yi wannan na tsawon ranakun da wannan maganin zai haɗe insha Allahu. Duk daɗewar da aka yi da sanyi a jiki, duk daɗewar da aka yi ana ta magani ba a samu nasara ba, insha Allahu in dai sanyi ne yanda na faɗa kowane iri aka yi amfani da wannan, Allah yana yaye wannan matsala ɗin. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. Abin sadaka a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, sannan a tura group na 'yan uwa domin a amfana. Mun gode, wassalamu alaikum.